Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 16 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. Rana ce ta gasar cin kofin zakaru. Rana ce wacce fa tabbas za ta kasance ko ta warai ne ko ta waraye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Musamman idan kai la'akari da cewar a wannan dare na Talata, a wannan dare ne City za ta karkare wasanta da Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Real Madrid ko a gajeren wandonta, ita damuwanta kawai a buga wannan wasan ne domin a cika ka'ida shikenan. Amma ita a nata ɓangaren ta riga ta kammala da wannan wasa tun da ta shiga gaba har da ci 3-0 a gasar ta cin kofin zakaru. Dole mu yi ɗauraya dangane da wannan wasan, dole mu yi sharhi akan wannan wasan, dole mu warware bayanai mataki-mataki, dalla-dalla dangane da wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City take shirin yi da Real Madrid a gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu. Za mu ji kalaman Pep Guardiola, za mu ji kalaman mai horaswa Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za mu ji bayanai dangane da shirye-shiryen duka jerin ƙungiyoyin guda biyu domin tunkarar junansu. Ba wannan wasan ba ne kaɗai wasan da za a murza a gasar ta cin kofin zakaru. Arsenal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a wannan gasa ƙwarai da gaske, yayin da a gefe guda Chelsea ma tana nan tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG duka a wannan dare na Talata a gasar ta cin kofin zakaru. Duk za mu dubi waɗannan wasannin duka insha Allahu, mu warware bayanai ɗaya bayan ɗaya, mataki bayan mataki, domin ganin cewa mun sanar da kai abin da muke shirin fuskanta ƙwarai da gaske a wannan rana ta Talata, a yammacin Talata, karawa a gasar cikin kofin zakaru. Duk da Bodo Glimt da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon su ma za su karkare wasan su a wannan rana ko shakka babu. Kazalika bayan nan za mu ɗan leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona domin jin bikin murna da ake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar dangane da maganar lashe zaɓe da Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ta Barcelona, yi a daidai wannan lokaci. Za mu ji ƙarin bayani da muke ɗauke da shi tare da wasu 'yan takaitattun bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan gabar, duk da su ba ruwansu da gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, amma akwai bayanai. Za mu ɗauki waɗannan bayanan dalla-dalla domin ganin cewar mun warware su a daidai wannan gabar, don mu sanar da kai inda zance kwana a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Kai mu dangana mu faro bayananmu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan wasa wasa ne wanda ƙwarai da gaske za a ɗebi 'yan kallo a cikinsa. Wasa ne wanda mun daɗe muna dakon wannan wasa na biyu ya zo domin mu ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato Manchester City, za ta mai da martani wa Real Madrid a wannan wasan. A daidai lokacin da Pep Guardiola yake ganawa da manema labarai, an masa tambaya dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, 'yan wasan ta na cewa shin sun yi imani za su iya warware ƙwallayen da Real Madrid suka zira musu a wannan wasan su comeback ɗin nan a turanci a yi remontada. Pep ya ce duk 'yan wasan, duk wanda bai imani a cikinsu ba ya tafi gida kawai. Ya ce ka je gida kawai ka samu mahaifiyarka da mahaifinka su kwanta ku yi bacci kawai shi. Duk wanda bai imani dangane da wannan al'amarin ba kawai ya tafi gida. Yace 'yan wasa ne su manya, ƙwararru, gogaggu, suna da albashi mai kauri, ana biyan su kuɗaɗe masu nauyi, don haka dole ne su imani cewa za su yi abin da ya dace a cikin wannan wasan, za su warware ƙwallaye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta zira musu. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da ya tabbata cewa Pep ya ba da hutu wa tawagar 'yan wasansa na Manchester City a ranar Litinin ta gabata domin ganin cewa sun huta kafin tunkarar wannan wasan. Pep an tambaye shi tabbatar da cewa ƙwarai da gaskiya ba da wannan hutu wa jerin 'yan wasansa, amma saboda abubuwa sun musu yawa ne. Ya ba da misali tun daga lokacin da suka murza wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, irin yadda suka yi ta taka wasanni suna ta tafiye-tafiye har zuwa wannan lokacin. To ya ga hutu ya dace da su, ya ce za su yi atisaye a sanyin safiyar wannan rana ta Talata domin kammala shirye-shiryensu na tunkarar wannan wasan. Pep ya bayyana cewa a halin yanzu ba shi da wani shiri na musamman da yake da shi domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasan. Yace kawai abu guda ɗaya da yake da shi shine ya san zai yi ƙoƙarin sa, kuma tawagar 'yan wasan su ma za su yi ƙoƙari na ganin sun yi wani abu a cikin wannan wasan. Yace sun ji daɗi da suna da damar da za su gwada yin wani abu a cikin wannan wasa, a cewar Pep Guardiola. Pep ya tabbatar da cewa Shi mai horaswa ne wanda a daidai wannan lokaci bai ma damu da dukkan wani al'amari da ya shafi maganar damarmaki da City za su haɗa wannan wasan wajen ƙoƙarin zira ƙwallaye ba. Yake a gida suke, don haka a gida abubuwa za su faru ƙwarai da gaske, 'yan wasa za su yi abin da ya dace a cewar mai horaswa. Amma ya bayyana cewar babban damuwarsa guda ɗaya shine bai san ta ina ba ne tawagar 'yan wasansa za su yi ƙoƙarin tare gida a wannan wasan kamar da ya bayyana. Ya ce wannan babban abu ne a hannunsu kuma gagarumin abu ne a gasar cin kofin zakaru a ce sai ka zura ƙwallo uku a ragar ƙungiya irin Real Madrid kafin ka samu abin da kake so a cikin wasa. Ya bayyana cewa abin babu sauƙi ko na minti guda, abin babu sauƙi ko na minti guda, amma duk da haka ya ƙara nanata zancen cewar ba shi da wani shiri na musamman da yake da shi domin neman wannan wasa ya samu nasara a cikinsa, kuma ba zai yi wani ƙoƙari na ganin ya ba da mamaki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Ya ce to ai kai ka sha mamakin yanzu ka wasan farko da ka fita zaka kashe Real Madrid, Real Madrid suka kashe ka, kai ka sha mamakin. Don haka yanzu dole ne kai sara kana duba bakin gatari mutum na. Kana da gaskiya ƙwarai ku da gaske, kana da gaskiya a daidai wannan gabar. Kaga dai kai tsaye in har zamu dubi kalamansa zamu samu tabbacin cewa dole 'yan wasansa sun yi imani da comeback, shi ma karan kansa ya yi imani da cewa akwai wannan remontada, amma ya ce Real Madrid ne. Ka gane ai, ya ce abin babu sauƙi ko na minti guda, wanda wannan bayanin haka yake. Kusan bayanin da muka kenan kafin, ko in ce bayan ma wasan da Madrid ta samu nasara a wasa na farko da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Matsalar City yanzu shine shi da kansa Pep ya faɗa idan baka manta ba bayan karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, yake suna gwagwarmayan haɗa damarmaki, suna gwagwarmayan taka rawar gani ta hanyar da dace, kuma ɗan wasa Erling Braut Haaland ƙwallayensa duk sun gudu sun bar shi, babu maganar ƙwallaye a raga da ke zira. Dan na ga Erling Braut Haaland yanzu ƙwallo huɗu ke da shi a cikin wasanni guda 17 da ya gabata. Babana, maganar gaskiya shine City suna cikin rikici, kuma Pep ya gama magana a lokacin da yake shi yana da tabbacin togar 'yan wasan za su kai harin zira ƙwallo. A wasa na farko ma kun ga harin zira ƙwallo yayi, amma kuma ɓangaren tare gida shine da damuwar yake. A ƙoƙarin su na ga harin zira ƙwallo, a nan ne za su ƙara buɗe ƙofofi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi yasa Pep karan kansa ya ba da misali ya ce to ɓangaren tare gidan shine inda damuwarsa take a halin yanzu, saboda ya sani Madrid za su ci gaba da ƙoƙarin ɗaukan ƙwallo, suna ƙoƙarin shiga cikin tawagar 'yan wasan City zaru zuga a guje a guje su je su zira ƙwallo a cikin wannan wasan da za a murza tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Za su samu ƙofofin na a baya. Maganar gaskiya City ba su da tabbas tare gidan sai a hankali, yanayin da suke buga wasan ma gaba ɗaya abin babu wani wato abu da zaka gani ka ce gashi nan ana tafiya, amma ƙungiya ce wanda yanzu take ƙoƙarin ƙara gina kanta, don haka irin waɗannan ababen suna faruwa ko shakka babu. Real Madrid ko babu ruwanta ma, a mataki take na ƙwarin gwiwa 100%, nasarori guda huɗu a cikin wasannin su guda biyar da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ne kaɗai ƙungiyar da doke Real Madrid a cikin waɗannan wasanni guda biyar ɗin. Ba wani abu da ya wuce zance na maganar ƙwarin gwiwa, ba wani abu da ya wuce zance na maganar kuzari a cikin togar wannan ƙungiya. Ƙungiyar da ta samu nasarori a wasannin zagaye na 16 guda 13, zagaye wasanni da aka buga gida da waje nasarori 13, ta dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final sau 13 a cikin 15, dole ta tunkari wannan wasa da ƙwarin gwiwa. Ni ganin nake Madrid ma ba wani zancen da zai sa su buga hankalinsu akan wannan wasan, wallahi ba wani zance, abin mai sauƙi ne. Kwana City zira ƙwallo kawai shikenan, ba ma wani wahala. In kun samu dama Kylian Mbappe ya da in ya fara shikenan, in bai fara ba ma Vini yana nan, Federico Valverde zai ta shiga guraben da ya ga dama ya shiga, kuma kuna iya samun kasuwa a cikin wannan wasan ƙwarai da gaske sosai ma kuwa. Shi ne kawai bayanin. Madrid ba sai sun buga hankalinsu ba a cikin wannan wasa ko na minti guda ƙwarai da gaske, la'akari da yadda suka taka wannan wasa na farkon suka samu nasara cikin wato aminci a karawan da suka yi na wasan farkon ko shakka babu. Ka san me? City idan suna so su ba da wahala wa Real Madrid, su fara da ɗan wasa Rayan Cherki, shi ne yake da santsi da kuma lissafin haɗa damarmaki ta hanyar da ya dace, saboda Madrid ka sani hankalin da zai fi karkata ne wajen tar gida ko shakka babu a wannan wasan, saboda su ba ruwansu 3-0 suke, don haka gwanda su kara abin da suke da shi, su riƙe abin da suke da shi, su tsira da abin da suke da shi, in sun samu wata ƙofa su ƙara lodawa City kaya kawai, shine lissafin. Kwarai kuwa abin ba ma wani wahala yake da shi ba ko na minti guda a ɓangaren Real Madrid. Manchester City ne take da jan aiki a gabanta a cikin wannan wasan ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin zakaru, magana ta gaskiya. Ka san me? Akwai wani magana da na gani tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti yayi dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duk da za mu dan sauka a hanya ne dangane da wannan wasan kaɗan kafin mu dawo. Eh, ƙwarai ku da gaske ya bayyana cewar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na a daidai wannan lokaci da suke tawaga ne wacce take buƙatar lokaci a cewar Carlo Ancelotti.
Yace tabbas Kylian Mbappe ya zo. Mbappe ya zo tawagar Real Madrid, ya zira ƙwallaye da dama a cikin tawagar, amma ya zo ne a daidai lokacin da jagororin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, manyan 'yan wasa a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid duk suka riga suka fice. Ya ba da misali na 'yan wasan ƙarshe-ƙarshe da suka tafi, Toni Kroos da shi da Nacho Fernandez, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yace don haka kana buƙatar ka samu lokaci kafin ka ƙara gina wannan ɗakin canja kayan, ka ƙara gina tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ta kai matakin da aka santa tintin. Saboda dama tambayin da aka yi masa tun farko shine me yasa yanzu Real Madrid take nuna alamu na cewa kamar ta yi faɗuwar guzuma daga matakin da take a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gaba. Shine Carlo Ancelotti, baban mai fifiranawa, ya ba da wannan misalin tare da wannan bayanin kai tsaye. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid duk wani abu da aka ce lokaci a cikinsa ba su da shi. Ba su da shi. Da suna da haƙuri suna kuma iya ba da lokaci, da yanzu Xabi Alonso na nan. Da suna da haƙuri, kar ka sha mamaki ma ba mai furfura babu inda ya je na nan. Billahi lazi. Amma shi a nasa ɓangaren dama ya kamata a ci a wani mataki an ce masa ɗauki jikar ka ƙara gaba, saboda lokacinsa ya ƙare a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid gaskiya. Amma kuma da akwai haƙuri a sansanin Real Madrid, da Xabi Alonso yana nan. Da akwai haƙuri a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, dan wasa Thiago Pitarch yana iya zama fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa. Cesar Palacios yana iya zama wani abu, Lorenzo Aguado shi ma haka, duk idan suka samu lokaci. Amma yanzu kai a matsayinka na magoyi bayan Real Madrid jira kake yau Pitarch ya kwafsa ka zage shi. Haka kuke, maganar gaskiya haka kuke. Jira kake Lorenzo Aguado shirme yau ka zage shi. Haka kuke. Yana shirme za ku fara masa ihu. Dean Huijsen tun daga farkon kakan wasa fa yake bala'i, da ya samu rauni abubuwa suka ɗan rincaɓe ya dawo kwafsa, sai aka fara yi masa ihu a cikin filin wasa na Santiago Bernabeu. A wani mataki Real Madrid har kira suke Vinicius Junior lashe kyautar Ballon d'Or, amma a wani mataki an zo matakin da magoya bayan Real Madrid yanzu su suke ihu wa Vinicius Junior saboda suna ganin baya taka musu ruwa, baya taka musu rawa. To a sansanin Real Madrid bayani guda ɗaya shine ba su san me haƙuri ba, ba su san me ba da lokaci ba. Yanzu kawai suna burge ni, wallahi tsarin su yana burge ni yanzu kawai. Suna da kuɗin da za su fita su kawo duk wanda suke so yanzu kawai. Shi yasa duk ƴan ƙwallon su shiryayyu ne wanda sun shi ba wanda za a ɗauko shi a ce yana buƙatar lokaci gina a Madrid ɗin. A shi yasa su Endrick ba samu lokacin taka wasa ba. Billahi shi yasa ga Real Madrid sun sai ƴan ƙwallo irin su Jesus Ranieri wanda yanzu babu wanda ma ya san inda yake gabaki ɗaya. Ba su samu lokaci ba saboda a Madrid babu haƙuri, babu ba da lokaci ko na minti guda alajin Allah. Yanzu yanzu ake so. Shi yasa ƴan ƙwallo irin su Federico Valverde, su Kylian Mbappe, su Jude Bellingham su ne irin ƴan ƙwallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ake siyowa a zuba su a filin wasa kawai su taka wasa. Bayan mai fura ka fi kowa sanin wannan zancen, amma idan na ga maka 'yan wasan nan suka samu lokaci, musamman matasan nan da suke tasowa kamar da Isa Muhammad kullum yake faɗa na ƙasar Senegal, tabbas akwai rikici a gaban duniya da wannan tawaga da Madrid take ƙoƙarin shirya a daidai wannan gabar. Carlo Ancelotti ya karkare bayaninsa da ba'asi kan ɗan wasa Federico Valverde, inda ya bayyana cewa ɗan ƙwallo ne shi mai nagarta, kuma tabbas ya lalube shi a wayan tarho bayan ƙwallaye uku da ya zara a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan wasa da suka yi wasan farko tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Yake shi ya riga ga wannan abin tuntuni, shi yasa ɗauki lasisin sa na aikin horaswa ya saka a bakin layi akan ɗan wasan, ya ce in dai bai zara ƙwallo 10 nan ba to tabbas ga lasisin zai yaga ya zubar shi kenan. Kwanan nan ne bayanin kaji ba mai rada da bayanin shi ma kai tsaye a cikin sassanin wannan ƙungiya. To Real Madrid ta samu abin da take buƙata a daidai lokacin da take shirin tunkarar wannan wasa, dawowar Kylian Mbappe da Jude Bellingham har ma da Alvaro Carreras da kuma Franco Mastantuono. Franco Mastantuono ɗan wasan Alhaji Kabiru ne wannan. Mastantuono dan wasan sa ne na Alhaji Kabiru, mun bar masa. Jude Bellingham yanzu mai horaswa Arbeloa ya tabbatar da cewa ɗan wasan shi yayi ƙoƙari ya tirsasa yi aiki tuƙuru domin ganin cewa ya kasance a wannan wasan, kuma ya bayyana cewa zai kasance ɗan ƙwallon mai muhimmanci wa Real Madrid a cikin wannan kara. Kylian Mbappe shi ma an bayyana cewa sai da ya aiki tuƙuru ya ninka aikin da yake duk domin ya kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Babu wani zance na maganar kasada ko na minti guda na gama. Abinda bayanai suka tabbatar kenan a Real Madrid babu kasada, duk ɗan wasan da ya shirya zai buga, wanda bai shirya ba kuma tabbas zai jira ne ya kallo sai idan lokacin da ake buƙatar sa yayi a tsindima shi a cikin wannan wasa. Arbeloa ya tabbatar da cewa yana fatan zai ga tawagar Real Madrid din da ya gani wasan farko da suka taka da Manchester City a filin wasa na Santiago Bernabeu a cewar mai horaswa. Yace bayani guda ɗaya shine wannan kara tabbas wasa ne da zai ba su wahala saboda a wajen gida ne, amma sun shirya.
Ainihin yaƙinin su, abin da suke buƙata a wannan kara shine sakamako mai kyau, nasara mai kyau ita ce abin da suke buƙata a cikin wannan wasa, kamar yadda mai horaswa Alvaro Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, za mu ga suwa za a ba goron sallah a cikin wannan wasa ko shakka babu, tunda yanzu an riga an shiga mintin ƙarshe na maganar azumin watan Ramadana ko shakka babu. Ka wannan shekarar ban muku wa'azi da yawa ba gaskiya. Na yi wasa da damar makin da suka kasance a na yi ta buɗe wuta ne kawai saboda ni ma in je ganin abin da ya dace kawai, shine babban damuwa na. Amma ba matsala, yan kwanakin da suka rage kai amfani da su yawa, kai amfani da su sosai ka samu ka ci riba. Wannan wasan sai ƙarfe 9, akwai lokaci, ka bi dare in kana so ma, ka bi dare, ka bi dare ya ma fi daɗi, ka bi dare. Na gaya maka za ka sha mamakin abin da zai faru, billahi lazi na gama kai. A daidai wannan gabar mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a gasar cikin kofin zakaru ko shakka babu. A daidai wannan gabar mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea karawanta da PSG a gasar cikin kofin zakaru. Nan ma wani zance ake na remontada. Eh, remontada ake magana a ƙasar Ingila, filin wasa na Stamford Bridge a wannan gasa ko shakka babu. Wayya ni ne kam magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ina ga akwai Buhari mai Chelsea ko da na ga kwanakin baya na magana lokacin da na fara yin live nan. To yanzu ya ne remontadan zai yi ne ko ba zai yi ba? Akwai wani ɗan Bauchi mutumi na dan Wikki Tourists dan Chelsea nan fa da yanzu ya bata. Wallahi tallahi kwa na manta lokacin da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shine zai baki yadda ci kasa yake mana ƙarya ne, Chelsea ne za su samu nasara a wannan wasan, kuma suka samu nasara. Billahi lazi na manta sunansa gaba ɗaya. Lokacin mun fara magana da shi dangane da Wiki Tourist, sarki ni abubuwa suna iya shan gaba na ma sai in manta komai, billahi lazi sai in kama aiki kawai, ba abin da ya dame ni ba. Wallahi na ga maka, to ni babban matsala na kenan, na manta sunansa, amma bari mu gani ko zan iya samo shi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, Rosenior yana buƙatar remontada a daidai wannan lokaci, yana buƙatar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta warware ƙwallaye, ta zira ƙwallo uku a cikin wannan wasan, ta samu nasara a cikin sa. Bayani na gaskiya shine yanzu Chelsea ƙarƙashin jagorancin Rosenior ta yi rashin nasara a wasanni guda biyu a jere karo na farko ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa, ko babban damuwa inda yake shine ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayani na gaskiya shine PSG ta buga wasa da Chelsea makon da ya gabata, mun ga yadda aka yi yar zira yar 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 kowa ya zira ƙwallo, kowa ya zira ƙwallo, kowa ya zira ƙwallo. A ƙarshe tawagar da tafi ɗaya ɓangaren nagarta ita ce ta samu nasara, tawagar da tafi nagarta ita ce ta samu sakamako a cikin wannan wasa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kenan. Dan ba za ka taɓa haɗa Kvaratskhelia da kowa a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba, ba za ka iya haɗa Barcola, Ousmane Dembele ko ɗan wasa wato Vitinha daga tsakiyar fili a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ko Desire Doue, ba za ka iya haɗa shi da kowa a cikin 'yan wasan gaba na Chelsea ba, saboda sun sha gaban 'yan wasan Chelsea gaba ɗaya. Babbar matsalar Chelsea a halin yanzu shine idan ka yanke hukuncin tare gidanka, kamar yadda muka ga Newcastle ta yi, ta ki ta buga wasan. Newcastle kin buga wasan da ta rabu da Chelsea, take ku ku buga wasan ku ci mu in kunya. Ka gane lissafin ai. To PSG ba za ta yi haka ba. PSG fitowa ba in riƙe ne ba, fitowa za su yi su buga ƙwallo 100% saboda sun sani su ba ruwansu. In dai har suka yi ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea, suna da tabbacin kashi 70 na cewar za su zira ƙwallo a raga ƙwarai da gaske. Chelsea ko ba ta da tabbaci na cewar za ta iya tare gidanta a cikin wannan wasa ta hanyar da dace, la'akari da irin abin da muka gani a cikin sassanin ƙungiyar Chelsea a kwanakin baya bayan nan ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine idan baka manta ba, ƙwallon da Newcastle United suka zira a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ina kallon Sky Sports ne, ina ga nake kallon wani bayani da Thierry Henry, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya dangane da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea lokacin da suke ƙoƙarin tara abokan kara a gida, wannan press ɗin a turanci. Lokacin a wannan wurin sun fito, ƙwallon da suka zira ɗin nan aka ba da ƙwallo sau huɗu, kasan suka buga ƙwallon suka fito kuma aka zira Chelsea ƙwallo a raga. To fitowar da suka yi, Tino Livramento da ya fito da ƙwallon lokacin Rosenior ransa ya ɓaci, ya jawo shi har ya juya ma ya fusata, bai ma kalli lokacin da aka zira ƙwallo ba saboda ya juya ne kawai ya tafi wajen zamansa saboda ya san akwai matsala. Lissafin gabaki ɗaya ta kasance akan wannan tara abokan kara ne a gida, kuma 'yan wasan su suka kwafsa a wannan wurin. To shi yasa ransa ya ɓaci gabaki ɗaya, dan ya gane akwai matsala a cikin lissafin ƙungiyar Chelsea a daidai wannan lokaci. Trevor Chalobah da shi da ɗan wasa menene sunan shi Wesley Fofana, da dai sun yi kamar za su yi abin kirki, amma yanzu su ma sun zama 'yan hayaniya. Ruɗani kawai shine abin da yake faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. To ta ina za ku iya tare masu riƙe da kambun gasar cin kofin zakaru yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG? Shine inda damuwar yake a daidai wannan lokaci. Bayanin shi ne PSG ko wasa bata buga ba a ƙarshen makon da ya gabata, saboda ka sani gasar cin kofin ligan suna ba da cikakken goyon baya wa jerin ƙungiyoyinsu wanda suke gasar cin kofin zakaru. Don haka shi yasa suka ɗauke musu wasan su na ƙarshen wannan makon, suka ce an yafe ku, za a samu wani rana a gaba wanda za ku buga wannan wasa, kamar yadda ba a siya tabbatar daga wannan gasa. Joao Pedro, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya bayyana cewa sun sani suna buƙatar ƙwallaye uku ne domin da wannan wasan sabo. Kuma ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas kamar yadda suka yi a gasar cin kofin Club World Cup wasan ƙarshe, sun yi imanin cewa za su iya aikata haka a cikin wannan wasa, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Na ce to shikenan. Eh, to shikenan. Za mu jira mu gani. In to sai makwa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kun ce kun yi imani ai. To shikenan, za mu ga imanin inda zai kai ku. Ai imani da Allah shine gaskiya. Kai imani da Allah, amma in ka ce ka imanin zaka ga wani abu, haba kai da Allah. Hayaniyar banza ne kai ne, kai imani da Allah kawai, ina ga ma gaskiya. Billahi lazi, Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa yanzu haka Reece James, ɗan wasan sa na baya, kaftin ɗin ƙungiyar ta wato Chelsea, ya samu rauni a karawar da suka yi da Newcastle United, inda ya tabbatar da cewa Malo Gusto ba shi da lafiya, kuma sai a wannan rana ta Talata ne za su duba su gani shin zai iya taka wannan wasa ko ba zai iya ba. Rosenior ya tabbatar da cewa Philip Dickinson ya samu rauni, kuma tabbas yana buƙatar ne a tsaya a dubi wato raunin nasa, a bincika da kwamfuta kafin a samu tabbacin kwanakin da zai yi na jinya, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Nake to yanzu tsaya. Philip Dickinson ɗin ma dama mahaukaci ne. A to maganar gaskiya, billahi lazi shi ma shiriri ta ne kawai, hayaniya ce kawai, make-make ne na banza da wofi. Ai shi ya bada kyautan ƙwallo na uku da aka zara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a karawansu da PSG wasan farko. To a wannan wasan ɓangaren tsaron raga, mai tsare raga Robert Sanchez shine zai dawo. Wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun yi imanin cewar mai tsare ragar rawar da ya taka a gasar cin kofin Club World Cup an rasa irin wannan rawa a karawan da suka yi da ƙungiyar ta PSG wasan farko. Yanzu gashi nan ya dawo, amma ko da za ku je ku ɗauko Iker Casillas ne, ko da za ku dawo da Peter Cech ne, tsohon mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, da wannan ɓangaren tsaron baya, alhajin Allah, akwai rikici. Shine kaɗai abin da zan gaya maka. Billahi lazi akwai gagarumin rikici, gagarumin rikici ba dan ɓangaren tsaron bayan nan ba ka duba kawai sai a watsi kawai. Wallahi kamar yadda suka yi ƙwallon Newcastle nan, watsewa suka yi. James ya tafi sa, Wesley Fofana ya tafi sa, dan wasa Trevor Chalobah shi ma ya tafi inda ya je kawai. Tsakiyar fili an buɗe ta wagaga. Moises Caicedo ana cewa duk duniya ba dan wasan tsaki irinsa. Tun jan kati a karansa da Arsenal fa Caicedo shikenan fa. Kamar yayi tafiya ne, na ga yaji cin kasuwa bai da bari yanzu. To PSG matsalan ba su da imani ne. Wallahi in suka samu dama, in suka fara rubuta muku ƙwallaye, sai kun rasa abin da yake muku daɗi gabaki ɗaya duniyar Allah nan. Amma bari mu jira mu ga yadda wasan zai kasance ƙwarai da gaske ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Menene Chelsea za su yi a gasar cin kofin zakaru a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a filin wasa na Stamford Bridge? Kuma yawancin nasarorin Chelsea a wannan kakar wasan a gida ne. Ba a doke su a gida ba yanzu, ba su yi barin maki ko ɗaya gida ba. Duk sun samu nasarar doke ƙungiyoyin da suka tunkara a gasar cin kofin zakaru a gida ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan. Za mu jira mu gani ƙarfe 9 karawar PSG da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu karkare bayani a gasar cin kofin zakaru. Bayer Leverkusen za ta ka ziyara filin wasa na Emirates a wannan wasan. Magana ta gaskiya shine wannan dama ce ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kawai ta murƙushe wuyan Bayer Leverkusen. Ka san wasu lokuta idan ka tunkari wasu ƙungiyoyi, bambanci ake nuna musu. In sun zo suna ta wani nuku-nuku, suna wani hayaniya, sai ku nutsar da su. Ku gwada musu cewa ai ruwa ba sa'an kwando bane. Akwai dalilin da yasa muke saman teburin gasar ajin Premier, akwai dalilin da yasa muke saman teburin gasar cin kofin zakaru wasannin rukuni da aka murza. Sai ka gwada masa ka ce kai yaro ne, sai da ka je ka buga wasannin wato cup ɗin dan ka samu tikiti kafin ka zo nan wurin. Dan haka mu ba sa'an ka ba ne. Shikenan. Abin da Arsenal take buƙata kenan a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a daidai wannan lokaci. Wasan su na farko sun buga ƙwallon ne kamar a gajiye suke. Sun buga ƙwallon ne kamar akwai wani aiki da yake gaban su da suke tsoro. Sun buga wasan ne kamar ba su shirya tunkarar wasan ba ma gabaki ɗaya, saboda babu kuzari, babu zafin nama, babu wani hanzari gabaki ɗaya. Haka suka buga wannan wasa ko shakka babu. Amma a wannan karan nasarar da suka samu da a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a wannan filin wasan ya kamata a ce ya farfaɗo musu da kuzarinsu, ya farfaɗo musu da ƙwarin gwiwansu, ya sa kuma sun shiga matakin da dakon wannan kara kawai suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen domin ganin cewa sun warware musu aiki a cikin wannan wasa da za su taka ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka tana kan hanyar danganawa wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, karo uku jere a gasar cin kofin zakaru.
Kuma a wannan gidan nata na Emirates, rashin nasara ɗaya kacal suke da shi a cikin wasannin su guda 22 da suka gabata a gasar cin kofin zakarun da nahiyar Turai. Bayer Leverkusen dai to yanzu ita ana iya cewar ba ta rashin nasarori a wasanni, amma kuma tana tafka kunnen doki kam. Dan a wasannin ta guda shida da suka gabata sun yi kunnen doki guda biyar, kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar, inda rashin nasara ɗaya kacal suke da shi a cikin wasanni 14 da suka gabata. Amma kuma a wajen gida, a wasa 10 da suka murza na baya bayan nan, nasara huɗu kacal ƙungiyar take da shi ko shakka babu. Ka san ƙarshen makon da ya gabata sun yi wani yunƙuri, sun riƙe bayan kunnen doki da jan kati. Eh, da jan kati, bayan din an bata jan kati suka yi ƙoƙari na ganin sun tilastawa bayan din ta ji jiki a cikin wannan wasan. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wani lissafi ne na daban ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kuma gashi Arsenal din sun gyara kansu gaskiya a gida. Dan tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tun a wannan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a daidai wannan lokaci ta yi nasarori shida a filin wasa na Emirates, ta kuma fafata wasanni guda huɗu wadda ba a zira mata ƙwallo ba a raga cikin waɗannan shidan. Bayani shine ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a kwanakin baya bayan nan suna gwagwarmaya sosai, amma kuma suna samun nasarori. Na gaya maka wannan wasan shine wasan da ya dace kawai su tarkata kayan aikin su, su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, su ce musu mu ba sa'an ku ba ne, ku kiyaye. Shike ba ma wani wahala, wallahi na ga maka shikenan sun gama da su. Sai kuma a jira a ga menene abin da zai faru jiko na gaba kawai, magana ya kare shikenan, alhamdulillah. Wallahi na gama shikenan kawai, alhamdulillah, sai a shiga wani sabon nazari a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din. Amma gasar cin kofin zakaru ne tana da haɗari. Yawwa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne su a baya su ma da irin hatsarin su, amma yanzu hatsarin su shine dakatar da su a cikin irin waɗannan wasanni da suke murza. Gashi yanzu kusan suna da cikakkiyar tawaga ne. Saboda idan ka lura a kwanakin baya bayan nan, lissafin Arteta daga benci shine abin da yake ba sakamako. Karawa da Bayer Leverkusen, Noni Madueke ya shigo aka kwashe shi a akwatin yadi na 18, bugun da kasi mai tsaron gida. Kai Havertz shi ma da ya shigo daga benci ya zira ta raga. Karawa da Everton, dan wasa Max Dowman shi ne ya saro wannan ƙwallon. Piero Hincapié da ya shigo shi ma ya taɓa ƙwallon. Gyökeres da ya shigo daga benci shi ma ya zira wannan ƙwallon raga. 'Yan wasan da suke shigowa daga benci, 'yan wasan da suke shigowa daga benci su suke kawo lissafin yanzu. To ka gani amfanin ka samu tawagar 'yan wasa mai nagarta kenan kuma mai zurfi. Su kaɗai za su iya baka irin wannan abin da Arteta yake a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk da Arteta ya ƙara ba da bayani dangane da raunukan 'yan wasa da suke fama da shi Arsenal ɗin, inda ya tabbatar da cewa Leandro Trossard ya dawo ya shirya tunkarar wannan wasa, amma sai dai Jurrien Timber da shi da Martin Odegaard babu su a cikin wannan wasan. Ya ce ma akwai alamomin tambaya a kansu a daidai lokacin da suka shiga shirye-shiryen tunkarar wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao a ƙarshen wannan mako. Kai, ƙarshen mako akwai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ma tabbi. Kullu fa yanzu ake yin ta. Wallahi da ina tunanin zan tafi hutu, amma hutun na kamar ƙarya ne saboda lokacin sallah ya zo ba, amma na gane hutun na ƙarya ne ma, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin yanzu an tabbatar da cewa tana nan tana aiki tukuru domin sabunta kontragin Declan Rice, ɗan wasan ta na tsakiya, da shi da Jurrien Timber a daidai wannan gabar, wanda ake sa ran cewa babu wani ƙalubale da Arsenal za ta fuskanta, za ta sabunta kontragin 'yan wasan nan ba da jima ba, za su ci gaba da murza mata leda kuma har zuwa wasu 'yan shekaru, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kai, kafin mu karkare bayani a gasar cin kofin zakaru, mu dubi ba'asi a cikin sansanin Barcelona, tunda ita ma tana cikin gasar, sai mu kammala bayani a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Joan Laporta, sabon shugaba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yana nan yana ci gaba da murna a daidai wannan gabar. Ka san me? Na ji mamaki da na kalli bayani da ya shafi maganan yawan ƙuri'u da Joan Laporta ya samu a matsayin sa na sabon shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. An ce ƙuri'un da ya samu a shekara ta 2026 nan sun haura wanda ya samu a zaɓen 2021 da kuma zaɓen 2023 gabaki ɗaya. Wanda wannan ya nuna maka kai tsaye aikin da wannan mutumin ya shine aiki tukuru, kuma shine abin da mutane suka gani, shi sa suka zaɓe shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Shi karan kansa Victor Font ya fito ya taya Joan Laporta murna 100%. Yawa, ya ce tabbas Joan Laporta ya samu nasara a wannan zaɓe, kuma suna taya shi murna, kuma suna fatan yanzu Barcelona hankalinta zai karkata ne wajen lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Shi da kansa Font ya bayyana cewa sun yi rashin nasara a wannan zaɓe ne sakamakon rawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take taka a halin yanzu. Yace mutane suna zaɓar nasarar da suke gani a cikin filin wasa ne, ba wani abu ba. Yace babu mai maka wani zaɓe don wani abu a harkar ƙwallon kafa sai dan abin da kowa yake gani a cikin filin wasa. Kuma in dai har maganar gaskiya za a yi, in dai har maganar gaskiya za a yi, Wannan rawan da ake taka tana kan Joan Laporta, saboda zuwansa shi ya kawo Deco, zuwansa shi ya kawo mai horaswa Hansi Flick a daidai wannan lokaci wanda ake ganin Barcelona tana taka rawar gani ƙarƙashin sa. Kakan da ta gabata sun lashe kofuna uku. Wannan kakan wasan sun riga sun lashe ɗaya, sun rasa ɗaya a gasar cin kofin Copa del Rey, amma har yanzu akwai sauran biyu. Akwai gasar cin kofin zakaru da suke cikinsa, akwai kuma gasar cin kofin La Liga da suke saman teburi da tazaran maki 4. Magana riga ya kare. Gashi an gwangwaje filin wasa na Camp Nou, an zamanantar da shi, ana ci gaba da aiki domin kammala wannan filin wasa. Dan an bayyana cewa a cikin ababe guda shida da Laporta yake son yi yanzu yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shine ya karkare tare da kammala sabunta wannan filin wasa da zamanantar da shi gabaki ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Daga nan sai ya ƙoƙarin mai da Barcelona matakin wato wannan tsari da kuma dokan ɗaya duk kuɗin da aka samu a kashe shi a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Daga nan sai a yi maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, shefano sabon lamba 9 da kuma sabon ɗan wasan baya na tsakiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu an bayyana cewar yadda ta tabbata 100% akan mai horaswa Hansi Flick, har ma an riga an fara zance na maganar sabunta kontragin wannan mai horaswa a cikin sassanin ƙungiyar. Yana so ya kammala maganar cebano Marcus Rashford akan yarjejeniyar dindindin. Daga nan kuma sai ya ƙoƙari na ganin ya gina mutum mutumin Lionel Messi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya ce to an yi wannan kuma shikenan, ba wani aiki da ya rage. In dai wannan shikenan, sai dai koma kawai ci gaba da zuwa kallon wasanni, ya jira lokacin karkarewar shugabancin sai kawai karkare shi ya sauka. Dan sai 2031 yanzu, sai 2031 kafin ya sauka, shekaru 5 gaban nan ga maka, 4 kai zuwa 5 gaba, hankalinsa a kwance, ba wani zance na maganar zaɓe. Daga nan kuma shikenan, ya ce dama ya riga kammala daga wannan karan, ya gama nasa. Ko ba komai dai ya aikin ceto, ko ba komai ya yi ƙoƙari, ko ba komai ya san abin da yake shi a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ko shakka babu. Joan Laporta a nasa ɓangaren ya tura saƙon godiya na musamman ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ma waɗanda suka jefa ƙuri'u gabaki ɗaya wanda suke da ainihin katin lamba a cikin sassanin wannan ƙungiya na rijista. Ya bayyana cewa a daidai wannan gabar yana godiya kuma yana jin daɗin ƙoƙarin da kowa yi a daidai lokacin da yake shirin karɓar wato wannan shugabanci a hukumance ranar 1 ga watan Yulin shekara ta 2026 miladiya. In ƙwarai da gaske. Ya ce yanzu babban damuwarsu shine su ci gaba da taka wasa da kyau kuma su lashe manya-manyan kofuna daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Alhajin Allah, Barcelona ba ruwansu yanzu. Idan Joan Laporta kafin ya sauka Barcelona ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, to kuma sai menene abin da ya rage? Ya riga gama. Ya riga gama, ba wani abu da ya rage. Ya zo ya tsinci ƙungiyar a matakin tashin hankali da ƙalubale. Kuɗaɗe ma samun yadda za a kashe sama aiki ne. An tara albashi mahaukatan kuɗaɗe an ba 'yan wasan da ba su san me ma ake ciki ba. Kullum suna benci. Duk ya kokkore su. Ya kawo Deco. Aka ba da dama matasan 'yan wasa. Duk da dama ana ba su dama, amma an ba su dama fiye da yadda aka saba ba su, duk da maganar rashin wannan kuɗaɗen da aka shan ya taka rawa, amma ba su da asara saboda ribar da zaka ci kenan dama idan har ka ƙoƙarin gina wani abu da kyau a shekarun baya. Da ma siyan nan ta ginu, ba wani zancen da ya wuce haka, saboda sai an samu ɓangaren yan karamar tawaga da ta gini za ta iya fito da yan ƙwallo irin su Lamine Yamal, Pau Cubarsí, dan wasa menene sunan shi, Marc Bernal ɗin nan a tsakiyar fili, mayan yara gabas da yamma, kudu da arewa na ga maka. To sai ta ɓangaren yan wasan na karamar tawagar suna da nagarta, ana koyar da yan wasan ƙwallo da kyau kafin ka iya renon irin waɗannan yan ƙwallon ka kuma fito da su duniyar ƙwallon gaba. Kai mu rabu da Barcelona da Laportan ta, mu dangana sansanin manyan mu kammala bayani a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanzu haka an fara zance na maganar ayi waiwaye a dan tafiya, a dawo da Carlos Casemiro kawai, kada a bar shi tafi, kada a bar shi tafi, kaza da kaza, ana ta bayani. Na kalla bayanin kawai zai yi dariya. Billahi lazi na ga maka, to ai an makara yanzu. In ni ne shi koya za ku da ni, wallahi ba zan zauna ba, saboda a baya lokacin da kuka zazzage ni ba me ya faru, ba wanda ya ce wani abu, wala babu wanda ya ce wani abu. Dan haka tafiya ta zan yi, na riga na yanke hukuncin warewa, kawai warewa zan yi. Wala ni ne shi ba zan zauna ba. Amma fa yanzu maganar gaskiya shine ko idan manyan suna da wayo ya kamata su roki Casemiro ya ƙara kuka kan wasa ɗaya ne, a bashi contract shekara guda, a rage albashinsa. Yana karɓar far 350,000 yanzu haka, sai a rage kuɗin ko zuwa wani ɗan 200 ne ko 150, gaga ne yayi haƙuri, a lallaɓa shi, a ce masa ana buƙatar sa ƙungiyar, a yi mar siyasa ya zauna. Ka gane, in har ya zauna yanzu da kuke ƙoƙarin koma gasar cin kofin zakaru, zai tallafa gaskiya, ba ƙaramin taimakon ƙungiyar zai ba, saboda kowa zaka siyo a gasar cin kofin a gasanni, sauran gasanni ma a duniyar ƙwallon kafa, babu wanda yake da ilimin Casemiro, babu wanda yake da iyawar Casemiro, babu wanda yake da gogewar Casemiro.
Ka manta babana, Casemiro gasar cin kofin zakaru guda biyar ya lashe tare da Real Madrid fa. Gasar cin kofin zakaru guda biyar ya lashe tare da ƙungiyar. Yanzu ka tashi to a ce an tafi kasuwa, ka sai Adam Wharton, ka sai Elliot Anderson, ka siyo Angelo Stiller, ka hada da Kobbie Mainoo. Sai waye kuma? Sai Fernandes, shikenan ba. To waɗannan duka su wane ne maki da ƙwarewar da Casemiro ke da shi? Fernandes ne gwaska ne, shi yana nasa matakin ne shi kaɗansa, yana wurin da yake ne shi kaɗansa. Amma kuma bayan nan sai wane? Mainoo, watan da bai taɓa buga gasar cin kofin zakaru ba ma a rayuwarsa gabaki ɗaya. Elliot Anderson ma bai taɓa buga ba. Angelo Stiller ma ba da tabbacin ya taɓa buga gasar cin kofin zakaru tare da Eintracht Frankfurt. Ku dage Casemiro nan ba ƙaramin amfani ke da shi ba. Ana nan ana ci gaba da tafka muhawara kan lamarin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Bruno Fernandes, maganarsa na wato bayani da ake na cewa ya cancanci lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na gasar ajin Premier a wannan kakan wasan. Ana nan ana ta hayaniya. Ina kallon mutane, amma an gama gaskiya, kowa zai bayanin da zai yi ya gama. Ka ce maka kawai ya kawo maka ɗan ƙwallon da ya kai Fernandes taka rawa, shikenan. Magana ya riga da ya ƙare kawai. Na ga maka kowa ne zai dai a yi ta bayani wane yayi kaza wa, amma maganar zunzurutun taka madaran ƙwallo, ba da gudumawar ƙwallo wa ƙungiya, ba da tallafi wa ƙungiya, samo maki wa ƙungiya, babu wanda ya kai Fernandes. Tunda duk cikin su ba wanda yake samo makin da Fernandes yake samu, kuma dan me yake ƙwallon? Dan samo maki, kuma Fernandes yana kawo makin. Za a jefa ƙuri'a ne na neman lashe wannan kyautar, tsakanin 'yan wasa ne za su jefa ƙuri'a, Fernandes zai ci ƙarshe. Ka tsaya gani kawai. Duk da kaga wani bayani da Jack Grealish shi kansa yace tabbas dan ƙwallo ne shi mai nagarta a karawansu da ƙungiyar ƙwallo gaba ta menene sunan su ƙarshen makon da ya gabata da ya kalla karawar Aston Villa. Aston Villa tsohuwar ƙungiyar Jack Grealish ne, amma Grealish ya buga Man City ya cire adawa ya ce Fernandes dan ƙwallo ne. To kai me kuma za ka gaya mana alhajin Allah? Ka manta kawai. Gwaska gwaska ne wallahi tallahi, yaro yaro ne kuma gwaska gwaska ne. Kai a daidai wannan gaban na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.